نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu girma da albarka, muna yi ƙara muna ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya na ya raya mu zuwa rana ta 18 ga watan Ramadan mai albarka na shekara ta 1443 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Haka wanda ya daidai da 19 ga watan 4, 2022. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci a cikin wannan karatu, ya ba mu ikon faɗin daidai, sannan ya sanya abin ya zama domin shi, sannan Allah ya karɓa mana ya sa mu cikin bayan shi wanda zai ma rahama da shiga aljanna madaukakiya tare da annabawa da manzanni domin baiwar shi da girman shi da kuma ƙaramin shi. A jiya, kamar yadda malam ya gabatar, mun tsaya a cikin kusan ƙarshe-ƙarshen suratul Tur, ƙarshe-ƙarshen suratul Tur, wanda yau bi ne Allah jalla wa ala Alaramma zai fara mana da ayar da muka fara bayani kanta, am yuriduna kaida fallazina kafaru humul makidun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Na'am. A kun san tun daga farkon am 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 tun da aka fara ita duka bayani ya gabata cewa ilzamat ne, ma'ana turmushe mutum da hujjar da baya iya motsi kanta, baya iya motsi kanta. Shine Allah ya tambayi kafirai shi ne ku imani ba da ayyuka cewa am tasalu ajran qawmin magharibi musqalun, cewa shin da ku imani da manzon Allah bayan kun san mai gaskiya ne, kamin ma Allah ya aiko shi har sunan shi Amin a garin Makka, ma'ana amintacce. Mutane suna ba da, suna kawo ajiyoyinsu wajen shi idan za su yi tafiya, su da tsaba amincin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san shi, kun san kowa ne ne, amma kuma bayan ya zo daga cewa ku yi imani da Allah ku gaggauta kuma ku bauta Allah shi kadai, abu ya zama jidali. Allah ya ce shin ko kana tura masa nauyin biyan wasu kuɗaɗe ne wanda ka sanya ka'ida sai sun biya sannan su karɓi musuluncin su, kuma abin ya musu nauyi shi yasa su musulunta ba? Allah ya sa amsa sun san ko ba haka ba ne, bal shi yana ba da nashi na kashin kanshi na aljihun shi, ba yana jiran da wani ba kawai, alaihi salatu wassalam. To shi da Allah ya ce am yuriduna kaida, shin ko kafiran nan wani makici suke nufi? A amsa makici suke nufi. Makici suke nufi da annabi alaihi salatu da suke nufi da annabi alaihi salatu wassalam shine wanda Allah ya muna bayani a baya cewa suna son ko su kashe ko su daure ka, a daure ka a kasa motsi, a rasa inda aka mutu, ko su kashe kai tsaye kuma su fita kai daga garin Makka. Duka sai ne wannan. A ƙarshe Allah ya tsira da manzon shi sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi ikon hijira zuwa Makka, zuwa Madina daga Makka, kuma ainihin aka assasa asimatul islamiyyatul ula, hilkwata musulunci ta farko, wanda daga nan Allah ya yaɗa addini har zuwa yadda muke gani. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa wannan addini na musulunci, wannan addini na musulunci, kamin Allah ya tashi kiyama ba wani gidan da za a bari sai an samu wanda musulmi ciki. Kuma gashi muna gani, kafin annabi alaihi salatu wasallam ya koma ga Allah, musulunci ya yaɗu, amma bayan kuma shiga Allah, yaɗuwar ta ƙara yiwu, ta ƙara faruka sosai, wanda nan baya bayan nan kamin rugujewar daular Usmaniyya ta Turkiya da kusan sai shekara kusan 800 da Kusan 50 suna khalifanci a duniyar musulmi, wanda sun yada musulunci har zuwa cikin Europa, ma'ana ƙasar Europe, wanda saboda ƙimar da musulunci yake da shi a lokacin da tsoron da ake musulmi, sun tsaya ga Allah, sun tsaya ga kitabu wa sunna, har jiragen yaƙin daular Usmaniyya in za su wuce a Bahar Rum, a tekun Rum, ainihin Kirista masu bauta a cikin coci ɗinsu suna jin ba su fara buga ƙararrawa har sai jiragen ruwan musulmi sun wuce don gar su harzuka su. Sau da kimar da musulunci yake da shi da kuma ƙarfin da yake da shi. Me ya kawo wannan? Tsayawa ga Allah da kusantawa. Komai yake da hargowa, komai yake da wannan, in baka bi Allah ba wanda zai ji tsoron ka. Amma wallahi in ka riƙe addinin ka, har kafirin da ba musulmi ba ne, sai Allah ya sanya mai tsoron ka zuciyar shi da kwarjinin ka zuciyar shi. Don haka nake kira gare mu a nan cewa mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka addinin musulunci a ko'ina, a duk inda yake nuna kai musulmi ne, a ma'aikatarka, cikin iyalinka, cikin abokananka, cikin kasuwancinka, duk inda yake zama cewa ka tabbatar da kai musulmi ne a hakika. Ma'ana ka yi aiki da abin da musulunci ya umarce ka, kada ka zalunci kowa, ko wanda a pagan ba iyaka kenan ba, wanda bai da akwai Allah ba kuma ya san ƙarya ya kai, to ko shi ba a ce ka zalunta ba, kada ka zalunce shi. Amma in ya zalunce ka kana iya fa ya bi haƙƙinka, amma kada ka zalunci kowa, balle dan uwan musulmi. Kwatanta gaskiya da amana shi yasa musulunci ya yaɗu zuwa ƙasashe da dama ba tare da yaƙi ko wani abin da ya kama da wannan ba. Mun sani a ƙarƙashin wannan aya ta makircin kafirai na rubuta musulunci da rushe shi tun farko, wanda Allah bai ba su dama ba, Allah kuma ya ci gaba da addini, Allah ya ci gaba da yaɗa addini kamar da muke gani, kuma zai ci gaba da yaɗuwa har ila masha Allah. Shigo musulunci a Najeriya misali da sauran ƙasashen Afirka da wasu yankuna na gabas mai nisa irin su Indonesia da abin da ya kama da wannan, duka ya faru ne akan sanadiyyar 'yan kasuwa Larabawa, 'yan kasuwa Larabawa masu kwatanta gaskiya wajen kasuwancinsu, masu kwatanta gaskiya wajen kasuwancinsu. Sai a ga mu'amalarsu ta bambanta da sauran mutane, sai a tambaye su, shin ko wani da addinin ke kan shi? Sai su mutum bayanin cewa ga addinin su gashi gashi, sai su riƙe. So da me? Kaga abun aikace, kaga abun aikace. Yanzu misali kana tare da wanda ba musulmi ba, ya ga duk wurin da aka zuwa na lalata kana tare da shi, sai ya za kira shi ga addinin kai haƙƙi saurare ka. Amma ka zama namuzajin hayy tamshi alal ard, ya zama cewa kai abun koyi ne wanda kai tsaye yake juyawa, ma'ana dokokin musulunci ne ka tafiya kai tsaye a cikin jikinka. Wallahi ko ba kira mutum ba, shi kanshi zai sha'awar kai wani irin addini ke kanshi. Allah ya taimake mu. Shine Allah ya ce am yuriduna kaida, shin ko kafirai suna yin kaidi ne? Wallazina kafaru humul makidun. Mala ya ce wannan jumla ismiya ce, malam bismillah.
الجملة هنا جملة اسمية معرف طرفاه مفصولة بضمير الفصل مما يدل على التوكيد والحصر، يعني فالكيد للذين كفروا.
Abin da yake cewa ana a taƙaice, abin da yake cewa ana a taƙaice, a cewa wannan jumlar jumla ce ismiya wadda ke an yi bayyanar da wasu yankuna na da wani damir wanda yake mafsul, ma'ana damir wanda yake ba muttasil ba. Yace me yasa aka yi haka? Yace dalilin da aka sa aka yi haka shine don ya nuna ƙarfafawa ga magana da kuma taƙaita kaidin ga kafirai, da taƙaita kaidin ga kafirai.
وهنا قال الله تعالى أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Yace Ubangiji madaukakin sarki ya ce shin ko wani kaidi suke nufi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tabbata eh haka ne, suna nufin kaidi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Allah, amma Allah mai girma ya mai musu da sharrin su akan kansu. Allah ya kunyata su, ya kashe wasu cikin kaskanci da kafirci, kuma ya daga addinin gaban idan wasu suna gani, kuma baya da suka iya.
لم يقل أم يريدون كيدا فهم المكيدون.
Na abin da yake sai ce shine a ƙa'idar larabci nan kana iya cewa am yuriduna kaidan fahumul makidun, yayi kuma, amma sai Allah ya ce am yuriduna kaidan fallazina kafaru humul makidun, dan ya take da kaidin ga kafirai, wa'annan kafiran lokacin Annabi alaihi salatu wasalam da sauran na kowane lokaci, tsabar sharri da kaidi da ainihin zagon ƙasa ga addini ya tabbata ga kafirai.
To mutum ya yi ƙoƙari kada ya zama ya yi koyi da wannan sifa cikin yin musulunci kaidi ko ta wace hanya, ko da ba ka ko kana da abin da Larabawa su kira wannan hisabat shakhsiyya, akwai ta tsakanin ku da mutum ya maka wani abu na ka tsakaninka da shi, to kada ka ɗauki wannan ka jingina shiga addini. Ya zama cewa ko gaskiya ya faɗi ka bata ta don ɗewa ne ya faɗa. Wannan ka cutar da kanka, ka cutar da addininka, kuma Allah zai kama ka akan wannan. Sannan sifa ce daga cikin sifofin kafirai masu yi ma musulunci kai da zaman ƙasa. Allah ya tsare mu.
وهذا الأسلوب عند علماء البلاغة يسمى الإظهار في موضع الإضمار.
Yace wannan tsarin, abin da uslubin tsarin magana, tsarin maganar da Ubangiji madauki sarki ya amfani da shi a wannan wurin, cewa a wajen malaman balaga ana kiran shi mi uslubi ne na bayyanar da abun da inda ake boyewa, ma'ana inda wurin kana ya boyewa yayi, amma sai a bayyana don ya ƙara bunƙasa, don ya ƙara bunƙasa magana kuma ta ba da wasu ma'anoni kuma yadda za mu je yanzu.
Sai mala ya ci gaba yana mai cewa wa ma'anahu badala an yuqala fahumul makidun, qala Allah ta'ala fallazina kafaru, ولهذا فائدة بل أكثر.
Yace marko ya ce fahumul makidun, ya ce amir inda kai da fahumul makidun yana ya ce kuma yayi sai ce balladina kafaru fahumul makidun, ya nuna cewa ma'ana ya ƙara fito da su fili don ya nuna kaidin da makircin da sharri a ƙarƙashin su yake, a ƙarƙashin su yake. Yace wannan yana da wata fa'ida, fa'ida farko ya ce ba ma fa'ida ce ba, fiye da fa'ida ne. Yace daga ciki akwai nuna cewa ainihin sharri ya tattara ga wa'annan, sharri ya tattara ga wa'annan. Sannan na'am.
إذا قال فالذين كفروا معناه أن هؤلاء كفار، ومعناه من كان كافرا فهو المكيد.
Yace ma'ana farko wa'annan da aka yi magana cewa masu wannan kafirai ne. Na biyu ainihin kafirai ko na ina ne su ne masu kaidi ga addini, su ne kuma masu ƙoƙarin ruguza shi ko ta wace hanya. Sai dai Ubangiji madaukakin sarki ya riga ya alƙawarin cewa musulunci sai ya ci gaba, ko da kai ko ba ka tafiya zai. Don haka har in Allah ya sanya ka cikin waɗanda za su zama suna da hannu wajen taimaka ma addini, to Allah ne ya so ka ya zaɓe ka ya baka wannan daraja kawai, ko da kai ko ba ka tafiya zai. Na.
وإن كان من غير هؤلاء هاتان فائدتان معنويتان.
Yace ko ba daga wadda ainihin ba daga wannan kawai ba, akwai wannan fa'ida ce biyu take ta ma'ana, ma'ana cewa waɗanda suke wannan maganar, wanda suke magana da ƙoƙarin kai daga musulunci kafirai ne. Na biyu, ko ba su ba, ba wanda suke magana da Annabi alaihi salatu suke sa'in sa da shi ba, ko wasu kafirai ne daban, su ma nau'in su ɗaya ne, sannan manufar su ɗaya ne, shine rusa addini ta kowace hanya, ta kowace hanya. Na'am.
الفائدة الثالثة تنبيه المخاطب لأن الكلام إذا كان على نسق واحد ربما يغفل الإنسان، لكن إذا جاء شيء يخرج الكلام عن النسق انتبه.
Yace abu na uku daga cikin fa'idar wannan uslubin, canza uslubin magana, canza tsarin magana. Yace saboda me, idan kana magana da mutum da uslubi ɗaya, ya ce mai yiwa zai zama cewa zai rafkana kaɗan, amma in ka canza tsarin magana, ka canza tsarin magana zai baka attention ya kula me yake yi, da yake son ka isar. Yace wannan shine fa'ida ta uku a cikin wannan. Misali, kawai mutum ne zai gaya maka cewa jiya an na je kasuwa sai ne ga shago kaza ya kama da wuta. Yana baka labari sai ka ji ko haka gaji da wani ya zo ko ya canza magana ce kai je an yi wata irin gobara, kaga za ka ba shi attention zulmi ne fiye da tsarin farko. To shi da irin wannan. Na.
ثم قال الله تعالى أم لهم إله غير الله سبحان الله أما يشركون.
Har yanzu ilzamat, har yanzu ilzamat cewa Allah ce am lahum ilahun ghairullah. Shin mutanen nan da ba su bauta wa Allah suna bauta abin da suka ga dama? Am lahum ilahun ghairullah, ko suna da wani abun bauta ne wanda ba Allah ba? Suna da wani mahalicci wanda ba Allah ba? Suna da wani wanda cincinta bauta ne wanda ba Allah ba? Amsa babu. Amma suna ce suna da abun bauta na irin kawai malaka, misali irin su Lat wal Uzza wa Hubal da sauransu. Amma menene ila abun bauta? Wa ya cincinci bauta? Wa ya cincinci bauta? Tambaya ce. Allah. Saboda me cincinci bauta?
Tambaya ce ana, saboda me Allah ke bauta? Me yasa ko shi Allah ke cewa bauta mai shi dai? Na'am? Shi ya aha, ƙaramin bayani. Allah shi halicci kowa. Eh, magana ta gaba. Me yasa Allah ya cincinci bauta mai? Shine kawai tambaya ce kire. Me yasa Allah ya cincinci bauta mai shi kadai? Ba a bauta ma kowa sai shi. Allah saboda shi ya halicci kowa da komi da iko akan komi da kowa. Na'am, yana ciki. Akwai har yanzu. Don Ubangiji wanda sarki shine wanda baya da buƙatar komi ga kowa, kowa na da buƙata gare shi. Shine madawa ainihin rayayye madawwami wanda baya mutuwa, baya rauni, baya da buƙata ga kowa, kowa na da buƙata gare shi.
والله هو الغني وأنتم الفقراء.
To Ubangiji wanda sarki shine wadatacce ta kowane ɓangare. Wa antumul fuqara, ko kuma mabukata ne a koyaushe kuma kowane hali. Don haka wanda ya cincinta a bauta mai shine wanda yake da sifofin kammala ta kowane ɓangare, ba wanda a wannan sai ba wanda aka sai Allah. Don haka Allah kawai ya cincinta a bauta mai. Allah kawai ya cincinta a bauta mai. Duk wanda ka bauta ma wanda ba mai wannan sifar ba, to kawo har da kanka a banza, kuma za ka tashi tutar babu, sannan za ka dawoma a jahannama kowan ma tsaye ba mu kuma cutonka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya kowa daraja a wajen Allah bai cincinci bautawa ko ƙwarar zaira. Idan shi bai cincinci bautawa to wani shi ba a magana. Ba gairu min babi aula. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sauran mala'iku, Jibrilu shugaban mala'iku gaba ɗaya, ba wanda cincinta bauta mai, ba wanda da haƙƙin bauta ko da ƙwarar zaira sai Allah kawai. Don shi yake da mi, shi yake da kammala ta kowane ɓangare, shi ne mai iko akan komai kuma mawadaci akan kowa da komai. To me yasa Allah cin bauta mai? Me yasa Allah cin bauta mai? Tunda shi ne mawadaci. Tambaya ce, shi ma yanzu wani wanda ba musulmi zai maka wannan tambaya. Me yasa? Dan ya ji kanmu da rahama, ya tausaya mu da shiga da musulmin rahama, ya ba mu jin daɗi da gata, ba dan wani abu yake so wajen mu ba. Kamar yadda hadisi kursi ta fitar cewa da dukan mu gaba ɗaya mutane da aljannu na farko da na ƙarshe, kowa zai zama kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen jin tsoron Allah da aiki kyakkyawa da yi ma Allah biyayya, ba zai ƙara komai daga cikin mulkin Allah ba. Da dukan mu daga na farko har na ƙarshe, mutane da aljannu, kowa zai fandare ya fi Fir'auna lalacewa, bai rage komai daga cikin mulkin Allah. Allah mawadaci ne ta kowane ɓangare. Ya ci mu bauta mai ne da mu da aljanu don ya ci mu da rahama, ya sanya mu a cikin aljanna, ya kare mu daga bala'in wuta. Ba da wata maslaha wadda Allah ke so daga wajen ba, mu ke son maslaha ko shi ga Allah subhanahu wataala. Ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Na Ubangiji mi zai yi da azabtar da ku in kuka yi godiya ga Allah kuka yi imani? Baya buƙata azabtar da mu, baya buƙata azabtar da mu, yana buƙatar ya sa mu cikin rahama ne, ya ji mu da rahama shi, ya sa mu cikin gida na karimci wanda mutum baya tsammanin ma Allah ya tanadi irin wannan ni'ima a gare shi. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa a aljanna in akwai talaka a ciki, wanda mafi karamci gidan da ana talakawa ya akwai shi aljanna, shine mutumin da Allah ya lunka ma abinda a cikin duniya, ba Najeriya ba ko Afirka ko Asiya ko Turai ko ina, a duniya gaba ɗaya, a lunka mai ni'imar da a ciki so biyu, wata ruwaya so 70, wata ruwaya so 70. In akwai talaka a aljanna, shi a talaka. Yanzu ka dima duk bala'inka, komai haɗa maka, ba ka ci duk abin da duniya naka ne. Kila ko ƙasa kuwa bai saka ce komai naka wani, kana dai abin da Allah ya ba. To a ce duniya gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya, a ce abin da a ciki a lonka ma ko so biyu ɗin ma, a ce ya akwai talaka ya talaka, to sauran ko su a yaya su ya za ka yi tsammani? Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam da yake magana kan aljanna ce fiha ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, cewa aljanna Allah ya tana ma bayin shi na ni'ima, abubuwa na ni'ima wanda ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, daga ko da irin labarin nan na abin da ake cewa na kakanni da kakanni, mutum bai taɓa jin shi ba, wala khatara ala qalbi bashar, ko tunanin da zuciyoyi suke iya yi, mutum bai taɓa nasa cewa akwai irin wannan abun aljanna ba na ni'ima. Muna roƙonka ya Allah ka ji kuma da rahama ka mu cikin aljanna. Allah ya haɗa mu wata rana gaba ɗaya muna aljanna muna labari Kamar yadda muke haɗa wannan wuri tare da sauran yan uwa masu gani da masu saurare, Allah ya ba mu ikon kamantawa ya cikin da rahama shi ya samu cikin wannan ni'ima mai girma. Wallahi duk wanda ya sake ya ƙara wannan rayuwa ya je koma bai shiga aljanna ba, to ya kira maka shi bala'i wanda baya da ma'anar uwa. Malamai na cewa da mutum zai shekara miliyan 1 a duniya, shekara miliyan 1 a duniya, Allah ya baka lafiya da cikakken wadata, duk abin da kake so kana da shi, baka buƙatar komai ga kowa, kana da komai, ko ciwon kai baka taɓa yi ba. Mutum bayan shekara miliyan 1 ɗin nan ya mutu ya shiga wuta, saƙon ɗaya a jahannama zai isa ya isa ya manta da shirin ni'imar da ya ji a duniya. Wallahi mai hattara, mai hattara, Allah ya mana tsari ya kare mu. Na'am. Allah ce am lahum ilahun ghairullah, shin ko suna da wani abun bauta ne wanda ba Allah ba? Wallahi ba wanda ke da abun bauta sai Allah. Amma dai ka bauta kai kan kanka maslaha, ka ki bautawa kai ka cutar da kanka. Me yasa ake wa'azi? Zai zama yanka hujja kawai, ka jiya baka yi aiki ta rufe da kai, shine magana kawai. Amma ba aikin mai wa'azi ba ne sai ka gane, sai ka shirye, sai ka wannan. A'a, abin da aikin mutum, abin da aikin mai isarwa, ka isar da sako cikin hikima akan tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Bi ka ji ka yi aikin shi, kai za ta ma amfani. Ba ka yi ba ya zama hujja kanka, maimakon ya zama hujja gare ka. Na'am.
يعني ألهم إله غير الله؟ والجواب حقيقة لا، وادعاء نعم، لهم آلهة غير الله يعبدونها، اللات والعزى ومناة وهبل وغيرها من الأصنام المعروفة عند العرب. ولهذا قال الله تعالى: سبحان الله عما يشركون. فنزه الله سبحانه نفسه عما يشرك به هؤلاء ليبين أن هذه الأصنام باطلة وأن الله منزه عن كل شريك.
Na'am, yake cewa am lahum ilahun ghairullah, ya ce yani alahum ilahun ghairullah, shi suna da wani abin bauta wanda ba Allah ba? Yace wal jawabu haqiqatan la, abin da jawabi, abin da amsa a haqiqa babu wani abin bauta wanda ba Allah ba, wanda ya cincinta bauta ne sai Allah. Wa ya'u na'am lahum alihatun ghairullah ya'budunaha, riya cewa ko faɗin cewa suna da abin da suke bauta wanda ba Allah ba, irin ainihin kamar Lata da Uzza da Manata da Hubal da wani su daga cikin gumakan da suke bauta a cikin Ka'aba. Wannan menene wanda Laraba suke bauta a lokacin jahiliya? Yace wannan ba abin bauta ba ne, hauka ne kuma wahalar banza ce. Don haka matsayin su babu ne, matsayin su babu ne. Kullun cewa a lokacin a cikin Ka'aba ko jin gurki ɗari nawa? 360, 360 wanda suke bauta, wanda isa suna da tsawo. Asalin wanda ya fara kawo bauta gumaka a Jaziratul Arabiya, yankin Larabawa, shi da wani ana kira Amr bin Luhai. Shi kuma jahilci ya ɗauke shi. Mutum ne wanda lokacin jahiliya yana da karimci, na yana da hali, yana ƙoƙarin taimaka ma alhazai. Kun san cewa bayani ya gabata, ana aikin hajji tun lokacin jahiliya, amma a tsari wanda ya bambanta da musulunci a yanzu. Yana taimaka ma alhazai, yana nika alkama sosai ya ce yadda mutane kawai irin mu ce mu a yi tuwo, a yi miya, a yi waye da sauransu, a taimaka ma mutane. To shi yana da alhazai wannan wanda daga sura, yana ce da su, sha da su, sauransu akan a cikin dukiyar shi. Sai ya zo ana ganin kawai wali ne a cikin su tun lokacin ainihin jahiliya, kayan su fara bata gumaka. Sai ya zo Sham, ya zo Sham, a Sham inda kira Sham a yanzu, da Sham ta ƙunshi mi? Ta ƙunshi Suriya a yanzu da Urdun da Palestine da Lebanon da wani yanki na Turkiya, da wani yankin Turkiya, duka Sham ne. Da ya je yanki sai ya samu suna bautar gumaka. Sai ga abu ya ba sha'awa tun daga jahilci da hauka, sai ya ɗauko shi ya kawo wajen Jidda. Da ya zo da shi sai zo da shi Jaziratul Arabiya, shine sai ya kawo gumaka da bautarsa a yankin Zirar Arabiya bayan lokaci mai tsawo kafin zuwa Annabi alaihi salatu wasallam. Umuman bayan Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wasallam, kusan lokacin da ya zo aka yi fatahu Makka, ya shiga cikin Ka'aba, yana nuna wannan gumakan suna, yana karanta qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil, cewa ka gaya musu gaskiya ta zo kuma ainihin banna ta gushe. Yana nuna gumaka suna roshewa, duka ya ruguzar da su lokacin da suka sarki Ka'aba daga wannan gumaka. Abin da ke sai nuna cewa ganin cewa ko suna da waɗannan ababen bautar, to a hakika babu ne, don aikin banza ne, don ba abin bauta ba ne. Yau shi za ka saka abu da hannun ka, ka je kasuwa ka sauƙi shi, ka zo kuma kana bauta mai.
Sannan akwai wani abu wani zai yi mamaki, ya aka mutum na bautar gumaka ko wani abu daban kuma ya roki abu Allah ya bashi. Kun ga wannan waya zai in ka samu take jikin mata ado ka bai ta abun gudu, sai Allah, sai ka roki Allah, Allah ya baka, sai ka roke ta Allah ya baka abu in ya so halakar da kai. Allah shi ke yin abu, amma sai ka ɗauki wannan ne. Yanzu wannan in kana ganin waya ce kawai, sai a bar shedan ya shiga cikin ta ya riƙa maka magana, ka roƙe shi wannan ko ya maka wata tsuwa ko wani abu, ka ci gaba da wata shi ya akwai rabon halaka. Don haka don ka samu abin ka roƙi wani Allah, ba shi wani abin gaskiya ba ne, istidraji ne kawai, istidraji ne kawai. Allah ya tsare mu. Shine ya ce a wadda'u na'am lahum aliha ya'budunaha, lahum aliha ghayru Allah ya'budunaha, ce suna da abun bauta wanda ba Allah wanda suke bautawa illa da Uzza da Hubal da sauransu. Yace wannan ainihin matsayin su babu ne, matsayin su babu ne, dan bautar su ba gaskiya ba ce, kuma aikin banza ce, sannan ba ta amfanin mai ita, ba ta amfanin mai yin ta. Allah ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya tsarki kanshi da kanshi subhanahu wataala, don shi ya cincinci tsarki da tsarkakewa, domin baya karɓar shirka mai shirka, ba a haɗa Allah da wani. Shi yasa ko da kai musulmi da ba kafiri ba, in kai yi aiki kana son Allah ya biya, kana son a yabe ka, to Allah bai yarda da wannan. Sai dai ka zaɓi ɗaya, ko dai kai don Allah ko kuma kai don a yabe ka. Amma Allah bai duka haɗa shi da a yabe ni kuma ina son kawai lada ba, a'a, ba a wannan. Cewa man ashraka, man amala amalan ashraka fihi bai gairi taraktuhu wa shirka. Allah yake cewa duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin aikin, na bashi da shirkar shi, na bashi da shirkar shi. Da haka kai abin domin Allah kawai. Idan Allah ya sanya mutane suka yabe ka ba kai kan nema ba, wannan manzo Allah sallallahu ya kira shi mai ajil bushral mu'min, ajil bushral mu'min, farkon bisharar mu'mini ce, farkon bisharar mu'mini ce. Ma'ana kamar tukuici ne Allah yake baka tun duniya kamin ka je lahira. An yabe ka akan wani abin da kai da alkhairi, ba kai kan nemi a yabe ka ba, ba kuma idan a yabe ka ba, wannan ba zai cuci ladarka ba, kuma bai da alaka da tauye ladarka. Wata ainihin tukuici ne Allah ya baka tun duniya kamin lahira. Na'am. Shi ne ya ce a fanazzaha Allah subhanahu wa ta'ala nafsa amma yushriku bihi haula liyubayyana anna hadhihi al-asnam batila wa anna Allah munazzahun an kulli sharik. Cewa Ubangiji madaukin sarki ya tsare kanshi daga abun da wa'annan kafiran da makamantan suke hada shi da su wurin bauta, domin ya bayyana cewa wannan gumakan da ake bauta abun banza ne, bai da wani amfani, ba abun da zai maka. Kuma Ubangiji madaukakin sarki ya tsarkaka daga hada shi da abokin tarayya, ya tsarkaka daga hada shi da abokin tarayya. Na akwai abun nuna, akwai abun ishara nan, ba wanda ya cincinta bauta mai sai Allah. Saboda bayanin da ya gabata kuma bayanin da kowa ya sani cikin mu, Allah shine mai kamala ta kowane ɓangare, baya mutuwa, baya tsuha, baya da buƙata, baya neman a ci shi ci da kowa, shi adda komai da kowa. Allah da zai ba kowa biliyan so biliyan daga cikin mutanen da halitta, aljanu da mutane, bai rage komai daga cikin taska Allah, sai kamar zaka in ka sa allura cikin ruwan teku, in ka ciro ta, in ruwan sun rage, to abun ya rage na Allah. Amma me yasa bai ba kowa arziki ba? Su da hikima. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Da Allah ya ba kowa arziki, da an samu rashin mutunci ya yawaita, ba ka samu wani zai maka aiki, kowa mai kuɗi ne, kowa zai zama dan wahala. Don haka hikima ce Allah ya ba wa ne hana mawa ne, domin hikima wanda ya tsara, kuma kai jarabawa cikin fi nafsul waqt a lokaci ɗaya, kai da yabba za ka taimaka, kai da ba za ka yi haƙuri. Wannan shine Allah ya da mu. Ba wanda ya cincinta bauta mai sai Allah. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wane ne? Bawan Allah ne, manzon Allah ne. Bawan Allah ne, manzon Allah ne. Me yake wannan yake nufi? Cewa abinda a haƙƙi muka Annabi alaihi salatu wassalam, ko haƙƙi Annabi akan alaihi salatu wassalam shine mi? Ba'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wa ta'atuhu fi ma amar, wa ijtinabu ma naha anhu wa jaza. Cewa duk abinda ya zo da shi mai daga Allah ne. Allah ya ga mana wa ma yantiqu anil hawa.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Wannan kenan, cewa duk abin da manzo Allah sai ya zo da shi, ku riƙe gagam, ku riƙe gagam, abin da ya hana ku bari. Saboda me? Wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Don duk abu da zai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abu da zai faɗa baya magana kan zuciya, baya magana kan zuciya, sai abin da Allah ya mai wahayi cewa ya isar kuma ya isar. Don haka ba abin da ya faɗa ba daga wajen shi ba ne na san zuciyar shi, Allah ya ce ya faɗa. Don haka magana shi addini ce, aikin shi addini ne, ya gani ya yi shiru addini ne. Dan bai gani an yi ɓanna ya yi shiru alaihi salatu wasallam, kowa ya yi ta kuwa sai ya tabbatar da cewa ya yi magana akan ta. Amma in ya gani an yi ya yi shiru da ƙarir kenan, ya zama ibada, ya zama addini. To a ƙarƙashin wannan cewa duk abin da zo da shi mai da shi daga Allah ne, abin da ya umarce mu ma'aikata, wanda ya hana mu bari, wa Allah ya Ubada Allah illa bima shara, kada mu bauta ma Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Mana shine Allah ya ba wuka da nama na cewa ga yadda za a bauta mana, ku yi haka nan, in mun yi haka nan za mu samu nasara. Kamar yadda muka san cewa kowane aiki mutum zai yi yana da sharuɗa biyu, yana da sharuɗa biyu, wani lokaci su zama uku. Biyu ga musulmi, biyu ga musulmi shine na farko ya zama abu domin Allah ne, na farko ya zama abu domin mi, domin Allah ne. Na biyu ya zama mi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kagowa ne nisa ba, ba yadda na gara ma ne ba, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka ne yi, yadda ya ce in yi haka ne yi. Da wannan sharuɗan biyu ya aike cika su, zai zama maqbula inda Allah jalla wa ala, Allah zai karɓe shi domin bai wace da tawfiqin shi. Yana iya zama na uku ga wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba in ya ci da dukiyar da duniya nan domin Allah aikin banza ne, Allah bai bashi komai lahira, amma duniya fa.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ci duk abin da kafirai suka ciyar, suka yi aiki, suka yi wahala a duniya, duk mun rubutar da shi, mun sanya shi kura abun sheki, bai da wani amfani gare su lahira, bai da wani amfani gare su lahira. To nan kuma akwai wata magana, idan kafiri ya kyauta wa mahaifan shi, yayi sadaka, yayi waye, ya za a yi? Ba da komai lahira, amma duniya sai Allah ya kyauta. Allah baya zalunci. Duniya sai ya ga sakamakon abu, ko a bashi wajen lafiya, ko yaya, ko wani abin da ya kawo da shi, ko a kare wasu musulmi na duniya, gwargwadon abin da Allah ya so, sai diya wannan abin da ya yi za a mai wannan, amma lahira bai da komai, don bai da imani. Wannan shine. Sai magana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da muka sani, yaudar da ake mutane cewa wai magana haɗa kan addinai ko wani abu, wannan shirme ne. Aslan kai musulmi ga kuma yadda cewa wai akwai wani addini wanda ba musulunci. Asli tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addini ɗaya ne, shine mai musulunci.
إن الدين عند الله الإسلام.
Addini karɓaɓɓe wajen Allah shine musulunci. Tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addinin musulunci. Menene musulunci? Bauta ma Allah shi kadai. Menene bambance bambance da aka samu shine tsakanin annabawa? Bambanci na shari'a, bambanci na shari'a. Da kullun ja'alna minhum shir'atan wa minhaja.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Allah yake magana cewa kowane daga cikin ku, daga cikin annaban da aka aiko da al'ummar su, mun sanya musu dokokin da za su bi, tsarin da za su bi, shari'a da za su bi, tsarin da za su bi. Don haka addinin musulunci da ya zo sai zo da shari'a da ta kammala gaba ɗaya, ta kammala gaba ɗaya. Amma asalin addinin tun daga Adam alaihi salam har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗaya ne. Bambanci dokoki ne da shari'o'i. Lokacin dokar da aka ba Annabi Adam alaihi salam ba ita aka ba Annabi Nuhu ba, ba ita aka ba Annabi Salih ba, ita aka ba Annabi Ibrahim ba. Kowane da tsarin da Allah ya bashi da tafi da tsarin rayuwarsa a lokacin. Amma asalin addinin ɗaya ne, asalin addinin ɗaya ne. Don wani zai ce ma wai na.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Na Allah ya
ومن يبتغ غير الإسلام دينا، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce da muka sanya ka akan doka da tsari da shari'a, ka riƙe ka bi, in ji wa, in ji Allah ke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu riƙe da mu da jagoran mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu riƙe wannan dokar da shari'ar. Sai Allah ya ce kada ka bi son ran waɗanda ba su san komai a cikin addini, ba san komai a cikin shari'a ba, ba san komai a cikin tsarin Allah ba, kada ka sake ka bi su. Sannan Allah ya ce duk wanda ya sake ya riki wani abu ko ya nemi wani abu wanda ba addinin musulunci ba, Allah ya ce har abada Allah ba zai karɓa mai ba, Allah ba zai karɓa mai ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a lahira zai zama daga cikin mai tabaku. Da haka don wani ya zai ce maka wai haɗa ka addini, wannan magana banza ce. Dama addini ɗaya ne, addini ɗaya ne, shine musulunci. Shari'o'i da aka ce duk shari'ar ta gabata, annabawan ta gabata, an ce kowane mun yarda da cewa Allah ne ya aiko shi, kuma dole ne ka yarda da Allah ya aiko shi. In baka yarda da ɗaya ba, ka ba musulmi ba ne. Ka yarda duk Allah ya aiko su, amma aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dakatar da komai da Allah ya aiko. Ba abun da za a aiki da shi bayan aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zama sanadiyyar shiga aljanna da tsira daga wuta sai littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka bi da za a kaddara at-taura, at-taura tana da yawa, tana da wajen aya miliyan 1 kawai da malamai suke cewa aya wajen miliyan 1 at-taura take da wanda Allah ta kama Annabi Musa alaihi salam. Da za a ce ko aya ɗaya ba a canza ba, faradan a ɗauka cewa ko aya ɗaya guda ba su canza ba, mun san Allah mun su canza, a ce ko ɗaya ba su canza ba, tana ne da aka saukar da ita, ka ɗauke su kai aiki da ita kamar Qur'ani, ko ka haɗa su kai aiki da su, ba ka shiga aljanna. So da me Allah cewa yayi tun da ya aiko manzo Allah ka aje komai ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam a Madina, kun san Madina ko Yahudawa, kafin zuwa Annabi alaihi salatu wassalam ya same su a Madina, sai dai ya zo sai da tsawo da dalilin cewa sun ce sun za aikowa manzo wanda sabobin shi a cikin Taura gashi gashi zai fito daga wani yanki, sannan zai zauna yankin da yake da dabinnai. Suka duba ba inda yake da wannan alamar sai Madina. Suka zauna wurin domin ne cewa in ya zo za su haɗa da shi su yi imani su yaƙi mushrikan Larabawa. Haka da ya zo ba su yi tsammanin haka, ba su yi tsammanin zai zo daga cikin Bani Isra'ila kamar yadda aka sa mafi yawan annabawa daga cikin Bani Isra'ila ne. Sai Allah ya kawo shi daga cikin Larabawa da ba su tsammani, sai hasara ta kama su cikin imani. Umuman wannan shi sanadiyyar zaman Yahuda a Madina a lokacin. Wata rana Umar radiyallahu anhu sai ya ga wani yanki daga cikin Attaura, sai ya riko ta. Ko da ya zo da Annabi alaihi salatu wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya gan shi, ya ce mene hannunka? Ya ce manzo Allah wani yanki daga Attaura. Sai ce a fi shakkin anta bin al-Khattab, ko kwanta maka ya kai Umar? Ya ce ya a'a ya manzo Allah, wallahi ba da hukunci. Mi manzo Allah sai ya ce? Ya ce wallazi nafsi bi yadihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Ya ce ina rantsuwa da Allah, ina rantsuwa da Allah wanda rayuwa take hannun shi, da Musa alaihi salam yana raye ba abin da zai hana ya zo ya bi ni. Kun ga duk wanda ya bi wani addini ko ya bi wata shari'a ta kamin musulunci, ko da ba a canza ta ba, balle kuma sun canza, ko ba a canza ta ba, ya ce zai bi ta ya bar Qur'ani ko zai haɗa biyu, to bai shiga aljanna, dan wuta ne. Abin da ake so ka riƙe wannan Qur'ani mai girma da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi aiki da su game da Allah akan haka, sai Allah ya ji kanka da rahama shi, saka aljanna. Allah ya cikin rahama shi. Wanda mun sani ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma yasma'u bi yahudiyyin wala nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani ba Yahudi ko ba nasari, ba wani ba Yahudi ko ba nasari zai ji Allah ya aiko ni sannan ya ki imani da ni, sai ya shiga wuta, sai ya shiga wuta. To abin da ke son in kai gare shi ne kada mutum ya sake je lahira da tunanin cewa Yahudawa da Nasara da sauran masu addinai ko masu littafan da aka saukar kamin Qur'ani, su ma tun da Allah ya saukar masu da shi, in su ce a haka shiga aljanna. Duk mutum ya je lahira da wannan aqida ba musulmi ba ne. Dole ka yadda har cikin kokon zuciyarka cewa duk wanda bai bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba daga cikin al'ummomin da aka aiko manzo kamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka aiko musu manzanni irin Yahuda da Nasara, wanda su ne kusa da mu misali, tunda irin su Adawa da Samuda da sauran suna ne su mu, wanda mutanen su mafi yawa mun ƙarin zai ne su riga sun ƙare. Amma dai wa'annan wanda suke kusa da musulmi, Yahudawa da Nasara, duk wanda ke tsammanin cewa za su shiga aljanna ko addinin su daidai ne ko su ma ko kuma ai lahira sa'a ce sai an ji za a ganewa, Duk wanda ya ji da wannan aqida ba musulmi ba ne. Wanda akan gaskiya shine wanda yake kan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake sabanin wannan yana wahal da kan shi ne a banza, kuma ba zai gane ba sai lokacin mutuwa ya. Allah ya mana tsari. Na'am.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Allah mai iko. Wasan in kana son ka samu natsuwa, ka samu natsuwa, ka samu ɗaukaka, ka karanta Qur'ani, sannan ka san ma'anar shi, sannan ka yi aiki da shi, kuma ya zama domin Allah. Yanzu misali, ka ɗauki cewa saƙo ne rabbus samawati wal ard yake aiko maka, yana gaya maka abin da yake so, abin da ka ko da shugaban duniya, ce shugaba daga cikin shugaban duniya ya aiko maka wasiƙa, yana son ya gaya maka wani abu ko kuma wani abu, kuma shugaba mai adalci, za ka samu kana suka ji me ake nufi. Da haka ina daga wannan ina jawo hankalin yan uwa, ba lallai ba ne kowa sai ya zama malami, ya yi karatu ya zama malami, ya zama yana wa'azi yana a'a. Duk abin da wajibi kanka na ka sani a addini, to kai ƙoƙari ka san shi kayan ka bar duniya. Goma mutuwa ta same ka kana kan hanyar sanin shi, da same ka ba ka ba ruwanka da neman ilimin ka san abu. Amma sai na zama malami, na zama kaza, na yi wa'azi, na yi kaza, wannan ba kowa Allah ƙara ma wannan ba. Amma abin da wajibi kan kowa shine ka san me littafin Allah yake nufi, me ya zo da shi, wani sako ya kunsa, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ta zo da shi. To dama tawdihi ne, bayani ne ga abin da Allah madaukakin sarki ya saka ma annabi shi alaihi salatu wasalam. Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatadhakkarun. Cewa Allah ya ce mun saukan maka da alqur'ani don kai mutane bayani abin da aka saukan masu, don su wa'azanta, su gane, su yi aiki da shi. Haka sunna annabi alaihi salatu wasalam bayani ce da tawdihi ga Qur'ani mai girma. Wannan ayoyin can baya Allah ta lallashin kafirai, ku yi imani, ku yi wannan, shi me hana ku imani? Kaza ne ko kaza ne, kaza ne ko kaza ne, duk ba dai Allah ya san duk ba komai. Kawai rabon wahala ne da tsaurin kai da kuma an eba masu wahala, Allah ya tsare mu. To shine Allah ya ce daga cikin abin da suke wa in yarau kisban minas sama'i saqiban yaqulu sahabun marku. In suka ga giragizai kawai yankin azaba, don kusan cewa Allah mai iko ya halakar da bayi daga a baya sosai waɗanda suka yi tsaurin ido da rashin mutunci da abubuwa daban-daban, wasu iska, wasu yanki na hadari ya zama cikin shi akwai wuta, wasu tsawa, abubuwa irin haka. Ce in suka ga irin wannan yanki na azaba din, sai su ce ai wannan sahabu marko kawai girgije ne wanda yake kila ma ruwa zai, ma'ana abu ne wanda ba da ko a kansu, ma'ana ba su ganin wani abu ne wanda ya kamata su ji tsoro. Na'am.
الكسف معناه قطع العذاب.
Yace abinda ake su shine me wani yanki na azaba, wani yanki na azaba.
نعم. يقول سحاب مركوم، وهذا يدل على أنهم يرون أنهم على حق، وهذا كقول عاد حين رأوا الريح مقبلة: هذا الكسف النازل قطع العذاب، ما هي إلا سحب متراكمة.
Yace a in suka ga irin wannan, in suka ga kisfu din, ma'ana wani yanki na azaba, sai ce wanda ya samu markum ko girgije ne, girgije suka taru. Yace wanda yana nufin cewa, inji malam yake cewa yana nuna su masu ma gaskiya ne, gairu mustahiqina bil azab, gairu mustahiqil azab, suna ganin bai wajin da azabtar da su ba. Dan yanzu wanda ke kan banna Wanda ke kan banna, abin da sharrin banna da bata shine dama in ba Allah ya sanya ma ganewa ba, kamar ɗaimuwa ne, kowa ya sani a ɗaimuwa. Wanda yake ɗaimuwa ga gidan shi sai ya wuce ƙofar, in ma an jawo shi in ba ya da to zai kawo halakar da shi zakai, sai ta sake shi ya gane gaskiya ka gwada. To shine don haka bata, muna roƙon Allah ya yi mana bata. Wanda bata ci haka yake gani, wanda an mai gaskiya shi ya ka doka batacce, wanda bataccen shi da ke kan batan gane shi an mai gaskiya. Don haka ya ce wa in yaro kiswan min as-sama saqita yaqulu sa'u markum, wannan yankin azaba ganin suka yi ai su a'a, ai ba su ba su ma yi wani abu da zai masa azaba, su masu ma gaskiya ne. Don haka wannan ba ma azaba bace, kawai giragizai ne suka taso kuma wucewa za su. Yace kamar yadda lokacin da mi adawa ko lokacin da lokacin da ada suka ga iskan da annabi Hud ya masa alƙawarin zai halakar da su, ya taso zai halakar da su, suka ce a wannan ai hadari, ruwa za a yi mana ma kawai, ruwa za a yi mana ma kawai.
حين رأوا الريح قالوا هذا عارض ممطرنا.
Da haka ba wani abin tashin hankali, sai da ya zo suka gane bala'i ne wanda suka kira kuma baya da makauta. Allah ya tsare mu.
لأن هؤلاء المكذبين والعياذ بالله معاندون يريدون أنهم على حق.
Malai ya ce saboda waɗannan masu ƙaryata manzannin Allah, masu tsaurin ido, masu tsaurin kai, suna ganin cewa ko su suna kan gaskiya ne, suna ganin cewa ko su suna kan gaskiya ne. Nan akwai wani abu, mafi yawan waɗanda aka yaudara da sunan musulunci suka lalace suka bi hanyar musulunci, wasu da yawa, wasu da yawa kwaɗayin shiga aljanna ta hanyar ainihin takaitatta kafa yasa suka fada. Misali, waɗanda suke kan wasu ɗariƙu ko wasu a kowane irin layi ne, akwai su da dama, kowane irin layi ne, mafi yawansu ba sun fada cikin abin da ne sun san halaka ba ne. Sun shiga ne da ganin cewa an yaudare su da sunan cewa za su shiga aljanna ta hanya kusa mafi gajarta, hanya mafi gajerta, yani karamar gajerar hanya, ko kuma ce mi yani tariq mukhtasar, hanya wadda ba doguwa ba, gajerar hanya, za su shiga aljanna cikin sauri. Sannan waɗanda suka kafa ɗariƙon kansu, abin da ke bayyana muna wasu kyawun zaton cewa da sun sa abin zai kai haka, wallahi da wasu kafa ba. Mafi yawansu abin da ke bayyana da sun sa abin da zai kai haka hawan su zuciya sun kafirce ma Allah, wallahi da ba su yi ba. Allah ya tsare mu.
آمين.
Ba hanyar da za ka shiga aljanna cikin aminci da zama lafiya cikin gajeren lokaci sai ta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyar abin da ya zo da shi ka riƙe gaga, duk abin da ya sa a wannan ka aje shi gefe. Ba aiko kowa matsayin manzo ba sai shi alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin mutuwa da za a yi ma kowa, daga tambayar da za a yi ma kowa daga cikin mai mun mutu a kabari shine man hadha rajul alladhi bu'itha fikum, wane ne ake nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba za a ce shehi wani ko shehi wani ko malam wani ko ma sahabi wani ba, annabi kawai alaihi salatu wassalam. Shi yasa Imam Malik wata rana lokacin da ya zo jan ziyarar kabarin annabi alaihi salatu wassalam, kusan Imam Malik dan Madina ne, ya zo ziyarar kabarin annabi alaihi salatu wassalam, bayan ya sallama ga annabi alaihi salatu wassalam, ya yi salati gare shi, ce kullum yu'khadhu anhu wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Yace ko wani irin mutum a duniya ana iya karɓar magana shi kuma a maida magana shi sai mai kabarin nan, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi da wannan alaihi salatu wassalam. Umuman duk hanyar da ka bi sabanin hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita da niyyar za ka kai gaba da Allah, ƙarya haki, ba inda za ka je faɗewa da shaitan, wallahi ba inda za ka je faɗewa da shaitan. Amma ba za ka san haka ba sai da mutuwa ta zo ma.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا.
Allah madaukakin sarki ce duk wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki wata hanya sabanin ta Annabi alaihi salatu wassalam, ya ainihin saba ma hanyar magabata na ƙwarai, mana ya ba hanyar magabata na ƙwarai. Wannan cewa ya tafi gairar sabil mu'minin, malamai sun kafa dalili da wannan akan cewa ijma'in al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ijma'in malaman al'umma Annabi alaihi salatu wassalam hujja ne.
Hujja ne. Sabilil mu'mini. Mana duk wanda ya sa ma annabi alaihi salatu wassalam, ya bi hanyar da ba hanyar mu'minai ba, ya bi hanyar da ba hanyar mu'minai da farko ba, su ne sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wallahi ma tawalla, sai mu bashi da abin da ya jama kai ne, mu jibinta abin da ya jibinta maka shi. Bayan haka wa nuslihi jahannam, sannan za mu kora shi da wata jahannama. Wa sa'at masira, Allah ce tirda makoma ita zama jahannama, Allah ya tsare mu. Akwai kusa mafi yawan Ahlus sunna da yawan su mun yi karatu ne a da, mun yi karatu ne ga yan uwa da dama wanda suke ba wasu malaman ɗariƙa ne Tijjaniya, wasu Ƙadiriya, wasu gasu nan dai, amma sun ba da gudunmawa, sun taimaka ma addini. Abinda suke da alkhairi Allah saka musu da alkhairi. Wa'anda suka mutu Allah ya yi musu kurakuransu. Wanda a da rayuwa Allah ya ba mu ikon gyara gaba. Akwai wani malami na wanda da ya karatu wurin shi kamin ma ya fara karatun nizamiya irin sai zuwa jami'a zuwa wane ne, wanda shi ne malami da ke alfahari da shi, tunda shi gare shi na sanya ake karanta ainihin ni iya baki kamar yadda aka sani da Hausa. Na shaku da shi sosai, Allah ya mai rasuwa. Yana malamin ɗariƙa ne tabbas, amma yana da kyakkyawan halaye. Amma wallahi ga mahalki Allah nuna mai shi. Muna magana ya ce wani, ya ce wani wallahi mai wahala banza. Ce wani wallahi mai wahala banza. Kuma ishara ce akan ayyukan da aka yi wanda aka ƙaga ma addini wanda ba haka aka ce a yi ba. Sai ka ɗauka addini ne, kuma an gaya ma tunan ba addini ba ne, sai ka an sha maka ne kuma ana wani abu ne daban, sai ka mutu gane eh lalle haka ne. Misali za a baka yanzu, gwamnati na ɗaukan ma'aikata, an ɗauki wane da wane da wane aiki, misali a ce karantarwa, sun ba da takardun an ba su afa, an yi komi, sun je suna aikin, sai kai ga cewa to kai ma ai kai karatu, ko kuma kana da gurin za ka bayar, sai ka je kai ma ka fara karantarwa. Ƙarshen wata a ba su albashi, sai ka je ka ce kai ma sai an baka. Kaga hankali bai ɗauka wannan. To wannan ƙaramin misali ne. Abin da aka ce ka yi, ka yi yadda aka ce, sai Allah ya biya ka. Kayi yadda ba a ce ba, Allah ba zai biya ka ba, dan bai saka ba. Sannan misali na biyu a taƙaice, misali irin yanzu kowa ya san sallah azhar raka nawa ce, la'asar raka na huɗu ce ko? Da za mu zo mu ƙara ɗaya su zama biyar, da za mu ƙara sujada ɗaya ma mu yi tasbihi ƙari, mu zama barkon mai sujada biyu a ƙarshe su mai uku raka a ƙarshe. Me ya hukuncin sallah ko inda ganga muka yi sallah ta lalace? Me yasa ta lalace bayan mun ƙara tasbihi da wannan? Saboda an yi mun yi abin da ba samu, mun yi abin da ba samu. To haka addini yake. Ko da ruku'i ɗaya ka ƙara a sallah ko sujada ɗaya ka ƙara da niyyar ƙarin alkhairi ne, sallah ta lalace, don ba ce kai ba. In kai a kuskure ne aka ce kai sujada ba'diya, in ƙari kai, in qabli, in ƙari kai ba'diya don kuskuren ka ko kuskuren ka. Wannan shine addini, haka yake. Abinda annabi shine al-ittiba, bi ga abin da Allah ya aiko manzon shi da shi zuwa gare mu, abin da ya hana mu bari, amma mu kaga wani abu daga wajen mu, wannan ba aikin mu ba ne. Da Allah ya so da ya ba kowa ya yi aiki da karatun kanshi. Tunda Allah ya zabo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ainihin ya aiko shi da wannan addinin, ya tsara ga yadda za a bauta ma Allah, to dole ne a bi shi a haka, kuma a yi abin domin Allah, domin samun tsira ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah mai girma ya mana tawfiki da biyayya ga sunna, ya karɓi ayyukan mu, ya sa mu cikin bayan shi na ƙwarai, ya kuma haɗa mu a gidan tsira tare da manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba don halin mu ba, don rahama shi da taimakon shi da tawfikin shi. Allah muna roƙonka ka ba mu aminci da zama lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. ‘Yan uwanmu da aka haɗa mu haɗa da su, wanda da an san cewa ana zaune lafiya, wanda har wani lokaci wani daga cikin jinsin Fulani ko jinsin Hausawa ya sayi mu'amala da Fulani fiye da Hausawa. Haka wasu su sun yi mu'amala da Hausa fiye da Fulani. So da aminci na tsakaninmu, wallahi mun san lokacin da Bafulatani zai sai da sa ya zo a gari ya ba wani abokin shi daga cikin Hausawa a gari kuɗin, ya ce ga wannan kuɗi dubu kaza, abin da aka buƙata ta ko sai lokaci kaza zan karɓa, ko kuma ya riƙa karɓar kaza a hankali har su ƙare. Haka ake yi. Amma wani abu ya shigo, aka yi amfani da wasu hanyoyi don tarwatsa musulunci da musulmi, don wannan kaidi ne. Don haka dukkan mu gane, duk wanda yake ƙoƙarin ya haɗa ka faɗa da wani, ko ya sanya haka zalunci wani, Ko ya goya baya a duniya ko ya maka wani abu, wallahi babban makiyin ka ne, ba ka da maki a duniya sai shi. Duk wani maki ƙasa yake da gare shi, saboda me? Duk wanda zai sa ka zama sanadiyar shiga wuta, to ba ƙaramin makiyin ka ba ne. Na haka mai hankali ya gane, sawa'an daga cikin Hausawa ko cikin Fulani ko wace irin kabila, ba mai son ka sai mai son ya gaya ma gaskiya, ya kare ka daga shiga jahannama. Duk abin da ka yi, in mutum ya ba kariya a duniya, lahira ba zai ba kariya ba. Sannan kana mutuwa kare ka ta kare, kiyama ka karama ta tsaya, ba wanda zai iya kare ka daga azaba. Don haka mu kiyaye, mu gane, mu ji tsoron Allah, mu dawo yadda muke da, mu ji duk abin da ya san laifi ne mu nisance shi, wanda ke ainihin alkhairi ne mu riƙe shi kuma yadda muka saba. Ubangiji mu ɗauki sarki ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu wadata ta arziki, ya kare mu daga sharruka, ya ƙara yaye mu na talauci, ya ba shugabanninmu mashawarta na kirki, ba su ikon gyarawa da kamantawa da taimakawa domin mu ainihin mu tsira gaba ɗaya a ranar kiyama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muna roƙonka ka saka mu duk waɗanda suke da hannu wajen tafiyar da wannan karatu alkhairi, da wanda suka ɗauki nauyi, da masu zuwa su halarta, da masu gabatarwa, da duk wanda yake da wata gudunmuwa. Allah ka saka musu alkhairi, ka sa ma rayuwarsu albarka, sannan kuma ka sa sakamakon mu gaba ɗaya gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah muna samun ya wannan tafsiri na 18 ga watan Ramadan a wannan yammaci. Muna godiya ga malam, Allah ya saka masa alkhairi.